Good morning, good afternoon, depending where you are. My name is Alex Vines.
Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan zaure. Waɗanda suke bibiyar mu a kafar sadarwa kamar Zoom da Facebook da masu shafukan intanet da 'yan jarida da ke cikin wannan ɗaki, muna muku lale marabin. Ina matukan farin cikin halartar da ɗan takara Bola Tinubu ya yi wannan zauren. Muna maka barka da zuwa Chatham House. Kamar yadda kuka sani, Mr. Tinubu ba bako ba ne a wannan ɗaki. A watan Yulin shekara ta 2011 ya halarci wannan zaure, inda ya yi magana a kan harkar siyasa a Najeriya da kuma yadda za a inganta ta. Gashi ya sake dawowa a ƙarƙashin jam'iyyarsa ta APC. A don haka na tabbatar ana iya ganin sauyi da ake samu a wannan lokacin. Wasu a cikin wannan ɗaki na san cewa a wancan lokaci a shekara ta 2015 mun haɗu da ku a wannan ɗaki a lokacin da Shugaba Buhari ya halarci Chatham House tare da Tinubu, wanda yake cikin wannan tawaga a wancan lokaci. Wannan shine karo na farko da ya shigo gidan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A wannan tawaga tasa yana tare da Femi Gbajabiamila, wanda zai yi magana a kan yadda tsarin zaɓe zai iya kasancewa. Wasu sun san cewa a ranar 17 ga watan Janairun shekara ta 2023, Chatham House zai tattauna da shugaban hukumar INEC, Farfesa Yakubu. Idan kana da sha'awa, za ka iya yin rajista tun yanzu domin ka kalli wannan tattaunawa. Za mu kuma tattauna da wasu 'yan takarar shugaban kasa uku a wannan zaure. Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar PDP, tuni muka tura masa da takardar gayyata. Kamar yadda kuka sani, a shekarar 2018 ya halarci wannan zaure inda ya tattauna akan batun tattalin arzikin Najeriya. Kazalika mun aika takardar gayyata da ɗan takarar Labour Party, wato Peter Obi, kuma mun tura wa Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Don haka muna so mu ba wa kowa dama domin ya bayyana irin kudurorinsa da kuma tattaunawa akan tsarin zaɓen Najeriya, sa'an nan mu ji yadda suke son mulkar Najeriya a yanzu. Na ziyarci Najeriya a watan Yuli, inda muka yi wani shiri kan mulki da matsalolin al'umma a Najeriya, inda muka gabatar da takarda akan sayar da kuri'u, raba kawunan al'umma. Wannan na daga cikin ayyuka da muke yi a can, inda muka yi haɗaka da jami'o'i da gwamnatin Najeriya wajen tabbatar da yiwuwar hakan. Wayannan takardu suna nan a shafukan intanet ga mai buƙata ya karanta. A yanzu muna sake maka maraba da tunatar da ku cewa wannan shiri ana naɗa, don haka don Allah a sanya wayoyi a shiru. Ana kallon mu kai tsaye. Sa'an nan ina kara godiya da samun halartar wannan taro inda Bola Ahmed Tinubu zai tattauna akan zaɓen shekara ta 2023 kan tsaro, tattalin arziki da kuma tsare-tsaren ƙasashen waje. Kamar yadda kuka sani, tsohon gwamnan jihar Legas ne, kuma a yanzu ɗan takarar shugaban kasa a wannan zaɓe mai karatowa. Muna murnan cewa a wannan lokaci da yake ɗan takara, wannan shine karo na farko da ya yi tafiya wata ƙasa domin amsa gayyatar mu. Muna da masaniya cewa yana da vizar ƙasar Amurka, amma nan ya fara halarta. A wannan gabar zan baiwa Tinubu damar gudanar da jawabansa. Bismillah.
So, with no more ado, welcome to Chatham House, and I hand over to you. Please.
Thank you. Well, thank you, Alex.
Na gode, Alex.
Distinguished ladies and gentlemen, Your Excellencies, my governors from
'Yan uwana, barkanmu da warhaka, gwamnoni, 'yan jarida da sauran al'umma, ina muku maraba.
from Nigeria, thank you for coming. You are not strangers.
Mafi yawa daga cikinku ba baƙi ba ne.
Some strangers to this democracy. I would like to begin by
Na tsaya a wannan gaba naku domin sanar da ku manufofina a wannan lokaci da na halarci wannan ɗaki
distinguished audience. The last
shine domin na bayyana dalilaina game da wannan babbar jam'iyya ta APC,
It was to share my view on
jam'iyyar da ta yi gagarumar nasara a kan jam'iyyar PDP,
a Nigerian opposition party, the All Progressive Congress, APC,
inda shekaru 8 kenan da muke kan karagar mulki.
An historic victory against the
Kuma a wannan tsawon lokaci
in February 2015. It has
mun gina muhimman ayyuka da kawo canji a Najeriya, wanda hakan ya janyo hankalin al'ummar duniya ga ƙasarmu.
almost eight Over the years, Chatham House has carved a niche for itself and built a reputation as a globally admired, respected platform for intellectual engagement on different issues of contemporary interest to people around the world. Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it is time again for Nigeria to go to the polls to elect the next set of leaders.
'Yan uwa da abokan arziki, ina muku barka da zuwa. Lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su miƙe su fito da katin zaɓensu domin ƙwatar wa kansu 'yanci, su kuma zaɓi jagororin da za su jagorance su cikin aminci.
Especially significant in Nigerians' quest for democratic consolidation.
Wannan zaɓe dai zai gudana ne a watannin farko na shekara ta 2023,
Be taking place on the almost 25 years of
wanda za a iya cewa wannan lokaci ne mai muhimmanci ga 'yan Najeriya wajen ci gaban dimokuraɗiyya. Zaɓen 2023, wanda zai gudana bayan shekaru 25 na mulkin siyasa ba tare da an katse shi ba, wannan wani ci gaba ne. Za mu iya cewa abin tarihi ne kuma abin yin murna ne domin ci gaba.
Wherever it is held, it's important
Duk ƙasar da ta samu wannan, abin a yi mata murna ne da fatan alkhairi. Yana da muhimmanci ga al'ummar duniya. Haka zalika akwai ƙasashen da sakamakon girman ƙasar da muhimmancinta yake janyo hankalin duniya gare ta,
There are also
kuma yake tattare da ƙalubale da sa idonsu akan waɗannan ƙasashe
and influence carry wider implications beyond
sakamakon bambance-bambancen ƙabilu da al'adu. Najeriya tana cikin irin waɗannan ƙasashe.
such countries. One area where
Wani ɓangare da muke son gwamnatin APC shine tun shigowarsu mulki an samu mulkin gaskiya da amana.
Progressive
An yi zaɓen da babu maguɗi tun bayan karɓar mulki ga 'yan siyasa a shekara ta 1999.
Credible than ever since the return of democracy since 1999. Recent
An bar ci gaban zamani ya yi aiki a waɗannan zaɓuka, sannan an yi amfani da fasahohin zamani wajen tabbatar da hakan.
enactment technology
Tabbatar da 'yan ƙasa sun sami katin zaɓensu, tabbatar da kayayyakin zaɓe sun inganta, tare da ganin an yi zaɓen gaskiya da babu maguɗi. Hakan na da matuƙar muhimmanci. Dalilin da ya sa muka tabbatar da hakan shine shugaban ƙasar da zai ɗare kujerar mulki zai fuskanci ƙalubale da dama wajen zaɓa tare da gudanar da ayyukan ci gaba.
Choices to make.
Ba zai iya yin hakan ba matuƙar ba a tsabtace tare da inganta hukumar zaɓen ba. Tabbatar da an tsare takardun zaɓe, hana bangar siyasa a yayin zaɓe, waɗannan wurare ne da ke buƙatar kulawa ta musamman.
There is an emerging
Wannan ɗabi'a na daga cikin abubuwan da ke ciwa ci gaban mu tuwo a ƙwarya da bunƙasa tare da samar da kayan aiki a dukkanin ofisoshin hukumar zaɓe a duk faɗin ƙasar. A lokaci ɗaya kuma, batutuwan dimokuraɗiyya da ake yi a kafar sadarwa suna ƙara yawa tare da kalaman cin zarafi
media have become more
da tsoratarwa da mayar da martani akan 'yan adawa, ko ma na ce tsakanin 'yan siyasu da suke adawa da juna.
Those opposing
Muna adawa da dukkanin wasu kalamai ko ayyuka da za su haifar da rikice-rikice da hakan ka iya haifarwa, don hakan mun sha alwashin magance ire-iren waɗannan matsaloli.
Having spent most of my career
Ganin cewa na shafe tsawon lokaci na rayuwata a harkar siyasa,
I have long fought against electoral malpractice,
ina da tsananin ƙyamatar maguɗi da cin hanci da rashawa a harkar zaɓe. Duk abin da zai kawo cikas ga hakan, za mu magance hakan, na yi alkawari.
I hereby urge all my fellow
Ina kuma buƙatar dukkanin 'yan uwana 'yan takara da su ma su taimaka wajen yaƙi da hakan,
Let the sovereign will of the people decide the path of our
tare da tabbatar da an yi zaɓe tsaftatacce da babu maguɗi, kuma mu tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun yi zaɓen cancanta. A bar 'yan Najeriya su zaɓi wanda suke so, kada a tsoratar da masu zaɓe ko razana su.
Some few. Indeed, there's more
A zaɓukan da za su gudana a sassa daban-daban, Najeriya a matsayin ƙasar da ta fi kowace ƙasa muhimmanci a Afirka, kuma ɗaya daga cikin manyan ƙasashenta,
For one, as
kuma wadda ƙasashen duniya ke ganin cewar dukkanin ci gaban ƙasashen baƙar fata ya ta'allaka ne ga Najeriya. Kuma zaɓen Najeriya na shekara ta 2023 na karatowa a lokacin da al'ummar Najeriya ke daɗa ƙaruwa a nahiyar Afirka.
To the health of Nigeria. Also, the Nigerian elections of 2023 are coming up
Kuma yake cikin halin tsaka mai wuya, har ta kai a wasu ƙasashen Afirka suka dawo da mulkin soja sakamakon rashin samun biyan buƙata a tsarin mulkin dimokuraɗiyya.
Political turmoil that has manifested itself in the incursion
Duk da damuwa da mai da hankali wajen inganta harkar dimokuraɗiyya a ƙasashen Afirka, Najeriya dai, duk da bambance-bambancen siyasar da ake fama da shi, ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da an samu ɗorewar dimokuraɗiyya a wannan lokaci.
Regardless of their political differences. At the best of times, and with reference to its foreign policy,
Mun yi amfani da tsare-tsaren Turawan ƙasashen waje tun 1960 bayan yaƙin basasa.
Its civil war in 1970, Nigeria has always crafted
Ƙasar Najeriya na ci gaba da amfani da tsarinsu a ɓangaren tsaro, tattalin arziki da harkar siyasa.
Policies.
A ɓangare guda kuma, domin tabbatar da ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa, tana buƙatar bunƙasa ɓangaren tsaro, haɗin kan al'ummarta, ci gabanta da kwanciyar hankali.
And national security.
A ɗaya ɓangaren kuma, domin samun 'yancinta, Najeriya na buƙatar bunƙasa ɓangaren tsaro da ƙarin albashinsu da walwala, tare da mayar da hankali ga ɓangaren tsaron ƙasar ta halarci tarurrukan bunƙasa hakan. Ba ga fannin sojoji ba kawai, ga dukkanin matakai na tsaro ana buƙatar ƙwarewa da mayar da hankali a ɓangaren domin a samu abin da ake buƙata.
Well-being of its people. On the other hand, to secure itself,
Da mayar da hankali akan samar da isasshen abinci da ci gaban ƙasa. Najeriya ta haɗa iyaka da wasu ƙasashen Afirka guda huɗu, waɗanda waɗannan ƙasashen ƙasar Najeriya tana kamanceceniya a ɓangaren al'adunsu na tsarin rayuwarsu.
Security, the country has attempted through government and other successive governments interface
Wannan na nufin dangantaka da ke tsakanin Najeriya da maƙwabtanta ba wai kawai maƙwabta ba ne, sun kai matsayin dangantakar 'yan uwantaka. Don haka kare Najeriya kamar an kare waɗannan ƙasashe ne. Najeriya ta zama tamkar babbar 'ya'ya ga waɗannan ƙasashe.
Four African countries with whose
A don haka ne aka kafa ƙungiyar ECOWAS domin samar da haɗin kai da tsaron waɗannan ƙasashe da ke maƙwabtaka da juna a 1975.
This effectively means that the relationship between Nigeria
A tsarin da aka kafa ƙungiyar ECOWAS domin bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe ne da kuma samar da aminci da juna. Don haka Na yarda da cewar abin ya haifar da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki a tsakanin waɗannan ƙasashe.
Believed it must be the brother's keeper.
Ina da yaƙinin cewar ingancin tsaron da ake da shi ya taimaka wajen fahimtar juna da samun ci gaba a fannin tattalin arzikin waɗannan ƙasashe.
Was established in 1975.
La'akari da wannan tsari, na sha alwashin ƙarasa shi ta hanyar inganta fannin tsaro domin bunƙasa tattalin arziki na waɗannan ƙasashen idan na samu nasarar zama shugaban ƙasa.
In addition, understood sub-regional peace.
Ƙalubalen da suka faru sakamakon matsalolin tsaro wanda suke kawo cikas ga harkar tattalin arzikin ƙasa, kuma sanin kowa ne wannan matsalolin da suka shafi 'yan ta'adda da masu tada zaune tsaye, matsalolin garkuwa da al'umma, sace-sacen al'umma, safarar bil'adama, shigo da bindigogi, shigo da ƙwayoyi, matsalolin sauyin yanayi, matsaloli tsakanin al'umma na albarkatun ƙasa da sauransu.
With regional peace and prosperity is both
Mafi yawan waɗannan matsalolin suke haifar da wato matsalolin tsaro da ake fama da su a yanzu.
an approach which I commit myself to upholding and advancing. I promise you. The challenges
Musamman akan iyakokin ƙasar nan. A matsayinmu na al'ummu, muna ƙirga matsalolin da ke addabar Najeriya da yankunan ƙasar. Sakamakon hakan ne muka yi asarar rayukan al'umma da dama. Muna da masaniyar cewa
all of us here. Radical extremist violence, terrorism, banditry,
an karɓi kwangiloli daga hannun gwamnati akan maƙudan kuɗaɗe da suka shallake hankali, sannan aka lalata waɗannan wurare sakamakon rikice-rikicen da ake fama, walau na ƙabilanci ko na 'yan ta'adda.
Most and mostly manifesting
Sannan wasu har kawo yanzu da suka rasa matsugunansu dalilin rashin kwanciyar hankali. Matsalar rashin kwanciyar hankali ya haifar da tsaiko a harkar noma a wasu yankuna. Mun fuskanci matsala ta ƙarancin abinci da tashin farashin abinci. Sakamakon hakan, zan iya ci gaba da faɗar matsaloli daban-daban da ke addabar ƙasar nan.
And armed criminal groups are posing to Nigeria and regional
Duka domin kawo cikas ga ƙasar da kuma tsayar da tattalin arzikinta. Domin kawo ƙarshen wannan annoba, dole ne mu dinga tunawa kanmu cewar tsare-tsaren ƙasashen waje za mu ɗora da namu tsarin na cikin gida domin kawo gyara ga waɗannan ƙalubale.
At a huge cost have been destroyed in deliberate act of reckless vandalism.
Kamar yadda kuka sani, Dole sai mun yi amfani da tsarin waje da namu domin gyara namu a fannin tsaro, fannin samar da ayyukan yi da kuma magance matsalolin talauci, kamar yadda na tsara a manhaja ta yadda zan tafiyar da mulkin ƙasar nan da zarar na samu dama a shekara ta 2023 domin samar da Najeriya da ake buƙata.
Inflation that have further undermined
Ya zuba hannun jari da dama a ɓangaren noma, samar da basuka da faɗaɗa wuraren noma a sassa daban-daban na ƙasar nan. Za mu ɗora kan haka, amma za mu fi mayar da hankali akan fasahar zamani da masana wajen bunƙasa tattalin arziki. Za mu tabbatar da haka ne ta hanyar samar da ingantattun kayayyakin aiki domin yiwuwar hakan da kuma shiga sahun ƙasashen duniya a fannin noma.
Many indications arising from them.
Tituna, layin dogo, fannin sufuri, gine-gine da kayan aiki na daga cikin abubuwan da za mu mayar da hankali a kansu.
Foreign policy is but a continuation of domestic policy.
Kuma mu sauya su duk a fannin noma. Waɗannan abubuwa za su taimaka wajen samun wadatuwar aminci, hana yunwa da samar da kuɗaɗen shiga. Fannin samar da lantarki shi ma wata hanya ce da za a mayar da hankali a kanta. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba ba tare da wadataccen lantarki ba,
With renewed vigor of
musamman a gidajenmu da kuma wuraren sana'o'inmu. Lokaci yayi da za mu duba ɓangaren lantarki, hanyoyin da za a gyara su domin su wadata.
In my renewed hope 23
Gwamnatin tarayya a matsayinta na mai duba ɓangaren lantarki, ita take sanya kuɗin wuta, samar da lantarki dole ita ke da alhakin gyara wannan fannin.
Kuma mun sha alwashin gyara wannan ɓangare, duk da cewar mun cefanar da wannan fanni ta hanyar sayar da shi a halin yanzu, shine yadda za mu kyautata ɓangaren domin kawo gyaran da ake buƙata. Za mu inganta wannan ɓangare kamar yadda aka inganta ɓangaren sadarwa ya koma ga ci gaban zamani. Ina da yaƙini cewar za mu inganta ɓangaren tattalin arziki kamar yadda sauran ƙasashen duniya ke yi. Gwamnatinmu za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen kawo gyara ga yadda ake kashe kuɗaɗe da aiwatar da manufofi. Za a tsara yadda ake kashe kuɗi ya zo daidai da buƙatun da aka gabatar, da tabbatar da cewar ba su wuce kaso 7 ba. Sannan za mu rage matsalar rashin aikin yi domin bunƙasa arzikin ƙasa a shekaru 10 masu zuwa. Dole kuma mu tabbatar da cewar manufofin ƙasashen waje sun amfani ƙasarmu, musamman a ɓangarori da dama da suka shafi tattalin arziki da ci gaban ƙasa, har ma da harkar siyasarmu. Amma domin yiwuwar hakan, sai an yi wa manufofi da tsare-tsaren su garan bawul domin su yi daidai da tsarinmu. A wannan gaba, na yaba da taron muhalli na duniya, wato COP27, wanda aka yi a ƙasar Misira da ya duba matsalolin muhalli, wanda muka tattauna batutuwa da dama da suka shafi makamashi, harkar iskar gas a maimakon mai da hankali akan man fetur. A don haka za mu mai da hankali wajen samar da iskar gas maimakon raja'a da aka yi akan fetur. Bayan abubuwan da muke a matakan gwamnatin tarayya, za mu mayar da hankali wajen aiwatar da ayyuka a matsayin babbar ƙasa da ke nahiyar Afirka. Kazalika za mu mayar da hankali a manufar tarayyar Afirka na 2063. A cikin canje-canje da ake samu a duniya baki ɗaya, babban abin da shugabancin Najeriya ke buƙata shine 'yan Najeriya za su je mazaɓunsu da ƙuri'unsu domin su zaɓe ni, tare da bani damar jan ragamar mulkin ƙasar. A shirye nake da na jagorance su na kuma yi mulkin ƙasar. Zan kuma dawo muku nan in tattauna da ku da zarar an kammala zaɓe. Zan zo ba da dogon jawabi na abubuwan da zan yi ba, amma da tsari na neman haɗin gwiwa domin ciyar da ƙasarmu gaba, ƙasar da nake so nake kuma sadaukar mata da kaina har tsawon rayuwata. Ina fata za ku zaɓe ni a wannan lokaci kamar yadda kuka karɓe ni a yanzu da na zo. Najeriya ƙasa ce kamar sauran ƙasashen duniya, ƙasa ce wadda ta shirya domin kawo sauyi, take kuma son ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya, 'yanci da zaman lafiya tsakanin al'ummarta. Mun san cewa dimokuraɗiyya ba abu ne mai sauƙi ba. Mun fuskanci ƙalubale da matsaloli da dama na dimokuraɗiyya a sassa daban-daban a faɗin duniya, amma a shirye muke na tabbatar da ita. Na gode.
Please, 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 please. We can sit down.
Don Allah a zauna, a zauna jama'a, a saurara, wannan shine siyasa. Yanzu muna wasu mintuna 30 da za mu karɓi tambayoyi da amsa daga bakin ɗan takara da kuma waɗanda suka halarci wannan zaure da kuma dubban mutane da ke kallon mu a yanzu haka a kafar intanet. Duk za su iya aiko mana da tambayoyinsu ko a kan Zoom ko a Facebook. Mr. Tinubu, za mu karɓi tambayoyi uku uku ne, idan aka amsa sai a sake karɓa. Don Allah za ka amsa su. Da farko, na ga wani dogon hannu riƙe da biro a can baya yana ta ɗagawa. Za mu fara da shi. Ga abin magana ana kawo maka. Ina son ka fara da gabatar da kanka. Mun gode ƙwarai, to bismillah.
And it's the gentleman there. There's a microphone coming to you. Please introduce yourself. Thank you very much. Go ahead.
Ni ne Patrick Smith daga Africa Confidential. Barka da shigowa London. A wannan makon ne Babban Bankin Najeriya CBN ya rubuta a shafinsa na Twitter cewar kamfanin NNPC bai samar da ko da kwabo a ɓangaren kuɗaɗen shiga na man fetur a watannin 6 da suka gabata, a lokacin da ɗanyen man fetur ke sama da dala 80 yake kuma karuwa. A wasu za su iya cewa akwai lauje cikin naɗi, wasu kuma suna ɗora laifin kan kamfanin NNPC, wasu kuwa akan wani tsari da barayin man fetur da ke ƙasar ke yi da ake yi na ganga 400,000 a kowace rana na bata watan kamfanoni gida da na waje da kuma bata fannin tsaro da ya shafi wannan ɓangare. Wani irin mafita za ka samar a wannan ɓangaren?
Mun gode ƙwarai. Idan za ka iya tunawa, wannan cibiya ta gabatar da takarda akan wannan matsala inda shugaba mai barin gado ya bayyana ɗabi'ar a matsayin mugun abu, ma'ana sai an zub da jini ake samun wannan mai, wato ina nufin shugaban kasa Buhari. To wancar matar ta tsaye, yauwa madam ke, muna sauraren ki.
Good afternoon, all. Your Excellency, wonderful. The question I wanted.
Ranka ya daɗe, tambayar da nake so na yi ita ce.
My name, first of all, is Baroness Tinuke.
Da farko ni 'yar Najeriya ce, Funke David. Ka sani cewa tsaro wani abu ne mai mahimmanci a Najeriya. Shin za ka gaya mana ta yadda za ka tafiyatar da matsalar tsaro a Najeriya? Ta yaya za ka magance shi? Sannan kuma tambaya ta biyu ita ce maganar mata da 'yan mata a Najeriya, matsalar fyaɗe ga ƙananan yara mata. Shin za ka gaya mana yadda za ka magance hakan?
How this will be managed. Thank you.
Muna godiya da tambayarki. Mr. Tinubu, muna da tambayoyi da yawa da nake gani a shafinmu na yanar gizo kai tsaye game da ta yaya za ka magance ta'addanci da kuma cin zarafin mata. Ga wani can yana son yin tambaya. Shin akwai abin magana a wajen? Muna sauraron ka. Yauwa, a takaita magana sabida ba mu da lokaci.
Well, my name is Odiano Dominic Matthew.
Sunana James Matthew. Ina godiya ga Asiwaju Bola Tinubu bisa samun wannan dama ta zuwa domin ganawa da mu. Ka san cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ci gajiyar mulkinka, duk da cewa ni ba asalin ɗan jihar Legas ba ne, amma dai a nan na tashi. Kuma na sami damar yin aiki a jihar Legas duk da cewa na fito daga wata jihar. Hakan shi ke nuni da yadda tsarinka yake. Tambaya ta a nan ita ce, tsawon shekaru 10 da na kwashe ina aiki a matsayin ma'aikacin kula da ci gaban al'umma da matasa a lokacin da kake a matsayin gwamnan jihar Legas kafin na komo nan London, ni abin da na fi damuwa da shi shine matasa. Wani shiri kake da shi domin matasan mu? Kamar yadda ka sani, yawancin jam'iyyun siyasa na cin gajiyar matasa. Shin kana da wani shiri na bayar da horo ko kuma ɗaukar aiki ga matasan?
Appointment and also
Muna godiya. Yauwa, wani shiri kake da shi game da matasa? Yauwa, Mr. Tinubu, idan kana so za ka iya amsawa a nan. Muna sauraron ka.
Let me once demonstrate here.
Yauwa, bari na gaya muku, da zarar na sami dama, waɗannan masu falsafar da ke da wani irin tunani za su yi tsammanin wannan wani babban abu da ba za mu iya yi ba. Bari na fara da tambaya ta farko, wanda zan miƙa ta ga Dele Alake. Sai kuma tambaya ta biyu zan miƙa ta ga Nasiru El Rufa'i. Sannan kuma tambaya ta uku zan miƙa ta ga Ben Ayade.
And the second question assigned to Nasiru El-Rufai. And third question assigned to Ben Ayade.
Yauwa, ko za ku matso zuwa gaba? Tambaya ta farko na magana ne game da satar ɗanyen mai. Muna sauraron ka. Yauwa, wannan mutumin.
Yauwa, bayan kai sai Nasiru El-Rufai.
Nasiru El-Rufai.
Yes, thank you very much for that. Now, the issue of oil theft in Nigeria is as you know,
Na gode ƙwarai da gaske.
And it's been long-standing. It's been
Magana game da satar ɗanyen man fetur abu ne da ya daɗe yana faruwa, ba yau aka fara ba. Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin gano yadda lamuran suke. Sannan kuma wannan gwamnati mai zuwa ta Bola Ahmed Tinubu, da yardan Allah, za ta samar da wasu dabaru. Na farko, yadda za a magance matsalar satar mai, wanda yana ɗaya daga cikin barazanar tsaron da ake da ita a Najeriya. Mai tambaya ya alakanta hakan da sauran matsalolin tsaro da ake fama da su a Najeriya. Kuma da zaran gwamnatin Tinubu ta fara, wannan zai zama tarihi. Sai kuma maganar yadda za a samar da tsaro da kuma amfani da kayan aiki da fasahar zamani yadda za a magance duk wata matsala. Yanayin girman tsaro da muke da shi a yanzu, muna da yawan al'umma da suka kai miliyon 200. To kun gani, sakamakon hakan babu yadda za a yi a ce yanayin jami'an tsaro da muke da su sun yi tsaurin magance matsalar tsaro da ake da ita a lokaci guda. Don haka sai a ga kamar matsalar na ƙara yawa ne. Sai kuma abu na uku, yadda jihohi za mu samar da wata fasaha yadda za a magance matsalar garkuwa da mutane da kuma yadda za a dinga gano faifin ɗin mai wanda ba na hukuma ba, waɗanda aka binne su tsawon shekaru ana sace mai daga Najeriya. Wanda a yanzu haka gwamnati mai ci ta riga ta fara wannan don gano ɓata gari da kuma kama masu hannu kan haka. Ya kamata a sananta hakan kuma a ci gaba da shi domin kaiwa zuwa wani mataki. Domin a watanni shidan farko na mulkin Bola Ahmed Tinubu, cikin yardan Allah, satar ɗanyen mai ba raguwa kaɗai za ta yi ba, za a kawar da ita ne gaba ɗaya daga cikin ƙasar nan. Ina fatan na amsa tambayarka.
I think that's all.
Excuse me. That does not mean a departure from
Kuma wannan abu ne da ake samun kuɗaɗen haram wanda ya kamata a dakatar da shi.
A theft and a receiver exists. So you have to classify the receiver as taking blood money.
To yanzu bari mu je ga Gwamna El-Rufai domin ji daga gare shi.
Your Excellencies.
Masu girma shugabanni da sauran 'yan kallo, barkanmu da warhaka. Matsalar tsaro abu ne mai girma a Najeriya cikin wasu 'yan shekarun nan da muke ciki, kuma hakan ba wai tattalin arzikin ƙasa kaɗai ya lalata ba, har ma da ɓangaren noma, kasuwanci da sauransu. Sabida haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗaura aniyar magance duk waɗannan matsaloli. Sai kuma ta ɓangaren jami'an 'yan sanda, Najeriya na da aƙalla adadin yawan jami'an 'yan sanda 300,000 kaɗai na cikin adadin yawan 'yan Najeriya fiye da mutum miliyan 200. Muna da buƙatar ƙarin jami'an tsaro tun daga mataki na gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma na cikin al'umma. Idan har aka sami ƙarin yawan jami'an tsaro, dole ne a sami mafi ƙarancin aikata laifuka cikin al'umma. Sai kuma abu na biyu, ta la'akari da yanayin rundunar sojin Najeriya gaba ɗaya. Gaba ɗayansu, idan ka haɗa sojan sama da na ƙasa da na ruwa, Adadinsu bai wuci 200,000 ba, yayin da sauran wasu ƙasashe ke ganin kamar sun yi musu yawa. Sai gashi mu a nan Najeriya muna fama da ƙarancin jami'an soji waɗanda adadinsu bai wuce 200,000 ba. Idan ka dubi yawansu da kuma kayan aiki da suke da su gami da ƙwarewa da horon da suke samu, ya kamata a ƙara bunƙasawa domin ya yi daidai da irin matsalar tsaron da muke fuskanta. Sabida a halin yanzu waɗannan sojoji namu ba wai da rundunar sojin wata ƙasa suke yaƙi ba, suna yaƙar 'yan ta'addan cikin gida ne kaɗai. Saboda haka dole yawansu da yanayin ƙwarewa da horon da suke samu ya sauya. Don haka tuni gwamnatin Bola Tinubu ta yi tanadin tsarin da zai tabbatar da magance wannan matsalar. Za mu ƙara yawan adadin jami'an rundunar sojin ƙasa, ba wai yawansu kaɗai ba, har ma da yanayin ba su horo da kuma kayan aiki. A ƙasar Najeriya a shekarar 1967, gaba ɗaya adadin yawan jami'an rundunar sojin ƙasar 10,000 ne kaɗai. Sakamakon yaƙin basasa da aka fuskanta, cikin shekara guda kaɗai aka mayar da yawansu 250,000. Sabida haka wannan zai yi. Sannan duk matsalolin da muke fuskanta a Najeriya a halin yanzu da suka hada da 'yan fashin daji gami da 'yan ta'adda, garkuwa da mutane da kuma satar ɗanyen mai na da buƙatar sabbin dabarun tsaro. Ƙarin yawan jami'an da kuma sabuwar fasahar zamani gami da haɗa kai da sauran ƙasashen duniya domin tabbatar da cewar ba samun zaman lafiya kaɗai a Najeriya ba. Ƙarin yawan jami'an da kuma sabuwar fasahar zamani gami da haɗa kai da sauran ƙasashen duniya domin tabbatar da cewa ba samun zaman lafiya kaɗai a Najeriya ba, har ma daƙile barazanar tsaro ga sauran ƙasashen da muke maƙwabtaka da su. Sai kuma abu na uku, matsalar yaduwar makamai sakamakon rashin zaman lafiyar da ake fuskanta a ƙasar Libya. Ya kamata mu magance wannan a hanyar haɗa kai tsakanin mu da ƙasashen Mali, Niger, Sudan da kuma Chadi da sauransu. Tuni mun riga da mun fara wannan, amma kuma cikin yardar Allah za mu ƙara haɓaka hakan ta sabuwar hanyar bunƙasa tsaro a bisa jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Na gode.
We have a third question on education.
To yanzu saura tambaya ta uku wadda ta shafi ilimi da matasa wadda ta fito daga Maryam Haruna. To Mr. Tinubu, kamar kana son amsa wannan tambaya.
I would love to do so. Youths,
Eh, gaskiya zan so na amsa.
they are the greatest
Wato su matasa a yau su ne manyan gobe.
We need to prepare them from now. From our
Akwai buƙatar mu yi musu kyakkyawan shiri daga wannan gwamnati tamu mai albarka.
The youth has been part of that.
Matasa wani ɓangare ne daga cikin wannan gwamnati.
To stand.
A yanzu ina son gwamnan jihar Legas ya miƙe tsaye.
Yes.
Kun gani? Matashi ne.
And it's driving the fifth largest economy in Africa.
Yana ɗaya daga cikin manyan masu bunƙasa arzikinmu na Afirka,
Government of
tare da tabbatar da yunƙurin tsarin gwamnatinmu da kuma ni nawa na kaina.
Yes, the education system is to change.
Sabida haka, wannan tsari namu na buƙatar canji cikin gaggawa.
With some areas that no, with the philosophy that no one
Na taɓo ko'ina da ina ba tare da an bar kowa a baya ba.
There be student loan.
Muna da tsarin bayar da rance ga ɗalibai.
We are going to
Muna kuma son yin garambawul ga ɓangaren ilimi matakin farko.
Almajiri system. We are equally going to build additional
Sannan kuma mun shirya sake gina sabbin makarantu tare da ɗaukar sabbin malamai tare da ba su horo yadda ya kamata. Haka kuma za mu koyar da su tare da ba su damarmaki a cikin gwamnati ta yadda za a nuna musu hanyoyin ci gaba ta hanyar fasaha da sauransu.
Established.
Sannan kuma samar da yadda matasa za su bunƙasa hanyoyin fasaha ta hanyar da suka ga ya dace, domin a yanzu muna ƙarni na 21 ne a wannan gwamnati ta Najeriya.
To governance in Nigeria.
To har yanzu dai muna da sauran masu son yin tambayoyi. Bari na fara da wancar matar ga ta can. Yauwa, eh, ke. Sai ki gaya mana sunanki.
Sunana Maryam Adewale. Ni 'yar asalin Najeriya ce. 'Yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ba sa samun damar yin zaɓe. Shin ko akwai wani shiri da kake da shi da zai ba mu damar yin zaɓe? Tambaya ta ita ce, menene tsarin da kake son ka yi amfani da shi wajen rage yawan marasa ayyukan yi, kuma da wane ɓangare za ka yi amfani wajen samar da ayyukan yi?
Mun gode ƙwarai da gaske. Tambaya mai kyau, yauwa.
Ka ɗauki lokaci kana bayani akan matsalolin da Najeriya take fama da su. Ga shi ka taka rawa cikin gwamnati mai ci har zango biyu. Me yasa al'ummar za su zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa a yanzu?
Mun gode sosai. Tambayoyinmu su ne: ka taka rawa cikin zango biyu na gwamnati mai ci. Me yasa za a zaɓe ka shugaban ƙasa? Sai tambaya kan menene shirinka akan batun yin zaɓe ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje? Da kuma tambaya kan ta yaya za ka magance matsalar rashin ayyukan yi da kuma bunƙasa tattalin arziki.
Well, the same method.
Wato kamar ɗazu.
We call on Wale Edun.
Yanzu ma zan buƙaci Wale Edun
Yes, first question.
ya amsa wannan tambayar ta farko.
Tunda shugaban hukumar INEC yana nan wajen, shi ne ya dace ya yi magana kan batun zaɓe.
No, but
But let's just have matter. It's a constitutional matter. But
To shi kenan, bari Tinubu ya amsa nasa ɓangaren.
Okay, I think it was El-Rufai last night.
Yauwa, INEC ta faɗa jiya da dare cewa
Voters are entitled to voting.
ana da masu zaɓe da suke da haƙƙin yin zaɓe,
Economy with remittances that you
waɗanda har suna ba da gudunmawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, to suna da damar yin zaɓe.
But promoted.
Amma har yanzu muna ƙoƙarin ƙarfafa tsarin mulkin dimokuraɗiyya ne.
Building confidence in our
Hukumar zaɓe tana ta ƙoƙarin tabbatar da cewa za a gudanar da zaɓe ta hanyar amfani da na'urorin zamani.
Assure us during this election that electronic transmission, the technology,
Kuma hakan wani abin bugar ƙirji ne cewa dimokuraɗiyyarmu tana girma.
Total vote
Kafin mu yi ƙoƙarin ƙaddamar da wasu abubuwa masu ruɗani ga zaɓen.
And assuring in our democratic process before we introduce a complicated element of mail-in ballots and some other.
So, please, please, please. So my message is this conversation will be continued on 17th
Sakona shine wannan tattaunawa za ta ci gaba. A batun zaɓe muna tare da Farfesa Yakubu daga INEC da za mu tattauna da shi. Na biyu, batun bunƙasa tattalin arziki. Abin magana na hannunka.
The microphone is just there for you.
Thank you. Good afternoon. As our presidential candidate said in his
Kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa ya faɗa a jawabinsa, babbar manufarsa ita ce bunƙasa tattalin arziki. Ya yi magana kan yadda zai haɓaka tattalin da kimanin kaso 10 cikin 100, wanda zai ninka nan da shekaru 10. Yana da tsari na cimma wannan manufa ta bunƙasar tattalin arzikin cikin tsauri.
Ta hanyar baiwa masu bangarori masu zaman kansu zuba jarinsu, wanda zai haɓaka ci gaba, ya ƙarfafa tattalin arziki, ya samar da ayyukan yi, ya kuma rage talauci. Wannan shine hasashen. Sa'annan a ɓangare guda akwai shiri na musamman don aiwatar da tsarin sanya idanu kan kudade, wanda zai buɗe wa masu sanya hannayen jari kafofin masu yawa.
And also through the promotion of agro-allied industrial
Wannan kuwa zai samu ne ta hanyar ƙarfafa ɓangaren da ya shafi ayyukan gona da manyan ayyukan raya ƙasa. A ɓangaren gona ne za ka samu ayyuka masu tarin yawa da za ka iya ƙirƙira, wanda zai haɓaka ba wai tattalin arziki kaɗai ba, har ma da rage talauci da samar da ayyukan yi. Don haka gwamnatin Tinubu gaba ɗayanta za ta bayar da fifiko wajen gyara tattalin arziki ta hanyar janyo bangarori masu zaman kansu su zuba jari, har ma da masu zuba jari na ƙasashen waje. Wannan tsari zai taimaka musu wajen ganin hanyoyin da za su iya zuba jarinsu cikin sauƙi. Wannan shine abin da za a yi wajen inganta tattalin arziki. Na gode.
Akwai tambaya ta uku da ke cewa, ka taka rawa sosai a zango biyu na gwamnati mai ci. Mai yasa kake son sai ka zama shugaban kasa?
Sunana Bola Ahmed Tinubu. Sannan shugaban ƙasa mai ci shine Muhammadu Buhari.
And there's nowhere in the constitution that says
Sannan babu wani waje a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ce gwamnati mai ci ba za ta ɗora daga inda ta tsaya ba.
Their own ways.
Hakan ba yana nufin zai kawar da wani wajen tabbatar da manufofi ko kuma shirye-shiryen ci gaban da na zo da su ba.
To my own economic philosophy and developmental program.
Zan baka misali da jihar Legas.
I did it in Lagos. I converted the greatest liability threatening the environment
Na sauya ƙalubale da suka dabaibaye jihar zuwa tarin nasarori.
asset of magnitude value.
Ko a jihar Legas kake ba a jihar ba, na ƙarfafa gwiwar masu zuba jari masu zaman kansu
Whether you are from Lagos or not.
fiye da duk wata jiha a faɗin Najeriya. Har ma gwamnatin tarayyar na fita kafin mu karɓi mulki a matakin ƙasa.
Other part of the country. In fact, beating the federal government.
Wannan zai tabbatar maka da cewa zan iya yin fiye da haka idan na samu dama.
Took over the reign of the regime. Vision, courage, and can-do attitude of an individual is self-given. And I believe I've earned that throughout the country.
To wannan shine zai zama zagaye na ƙarshe na karɓan tambayoyi. Don haka kai na baya can, sai ka yi tambaya guda ɗaya.
Go ahead. First question.
Na gode. Sunana Ayo Alida. Ina so na tambaya, a shekarar 2018 lokacin da tsohuwar Firaministan Birtaniya Theresa May ta sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa da Najeriya, wacce aka sabunta a wannan shekarar. Wasu da dama sun ce yarjejeniyar bata amfanar da mutanen Najeriya da komai ba. Wani sauyi kake ganin za ka samar kan wannan yarjejeniya ta yadda za ta zama mai amfani ga al'ummar Najeriya?
Mun gode sosai. Sai wancan da take baya, ke ma ki yi taki tambayar.
Can you tell us your name, please, also?
Na gode sosai, ranka ya daɗe. Barka da zuwa, ranka ya daɗe. Ka yi magana sosai kan abubuwan da ka aiwatar a jihar Legas. Eh tabbas, muna sane da haka. Sannan ka iya tafiya da mutane domin ka shigar da kowa da kowa cikin ayyukanka. Sannan tawagarka da take tare da kai sun yi ƙoƙari matuƙa kamar yadda muka gani, suna da ƙwarewa ta gudanar da aiki.
Sai dai ranka ya daɗe, kana takara ne da shugaban ƙasa. A matsayinmu na 'yan Najeriya, za mu so mu ji daga gare ka, saboda mun yi imani cewar ofishin shugaban ƙasa, idan aka zaɓe ka, kai ne za ka jagorance shi, ba wai tawagarka ba. Akan wannan, idan zan iya cewa ba mu taɓa ganin ka kana tattaunawa da 'yan Najeriya tattaunawa ta kai tsaye ba, ko a wani mataki na shirye-shirye na kai tsaye da ake shiryawa. Sannan a yanzu ga wani batu da ke yawo game da yankin da ka fito da shekarunka. Ban sani ba ko za ka iya mana ƙarin haske game da bayananka da kuma shekarunka, kuma mu sani shin za mu iya mu'amala da tattaunawa da kai ta kai tsaye a matsayin wanda yake jagorantar ofishin da kake nema? Na gode.
Mun gode, za mu ɗauki tambaya biyu kawai, ɗaya daga nan ɓangaren, ɗaya kuma daga can ɓangaren. Yauwa, kai ne na farko.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Can we be quiet, please?
Your Excellency, Dr. Alex, my name is Otumba Eric Ayola. I'm the Secretary of the
Barka da yamma. Tambaya ta ita ce, ranka ya daɗe, a kan ɓangaren lafiya ne. Mun sani cewa ɓangaren lafiya na fuskantar koma baya a Najeriya. Ta yaya kake shirin tunkarar abubuwan nan biyu? Na ɗaya, bunƙasa ɓangaren lafiyar a Najeriya. Na biyu, magance ficewar ma'aikatan jinya da likitoci zuwa wasu ƙasashen kamar nan Birtaniya da sauran ƙasashe.
To the UK or anywhere else. Thank you.
Mun gode sosai. Muna sane da cewa mun samu tambayoyi da dama game da ɓangaren lafiya da gwamnatin Tinubu za ta mayar da hankali. Abin zai zame min mai wahala ɗaukar tambayar ƙarshe, don haka ga abin magana nan na zuwa wajenka. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe.
Please go ahead.
Good day, ladies and gentlemen. Mr. President, my name is EJ Bala Ngilari.
Barkanku da yamma. Sauran abokan karawarka, Alhaji Atiku Abubakar, ya ambaci kansa a matsayin mai haɗa kan ƙasa, amma ya gaza wajen haɗa kan 'yan jam'iyyarsa. Shi kuma ɗaya da ba zan faɗi sunansa ba ya mayar da yaƙin neman zaɓensa kan addini. Bayan 29 ga watan Mayu, ya za ka yi wajen haɗa kan al'ummar ƙasa?
Mun gode sosai. Kana da tambayoyi guda huɗu, su ne kamar haka. Ta yaya za ka haɗa kan Najeriya bayan zaɓe idan ka samu nasara? Ɗaya kenan. Menene tsarinka ga ɓangaren lafiya idan ka zama shugaban ƙasa? Sai tambaya da take cewa, me za ka ce game da jita-jitar da ke yawo game da waton kai, shekarunka, lafiyarka a shafukan intanet da mutane ke tambaya? Sai tambaya ta ƙarshe game da yarjejeniyar tsakanin Najeriya da Burtaniya da ke nuna alamun bata yi wani tasiri ba. Me kake shirin yi wajen ganin cewa yarjejeniyar ta tsaro ta dawo kan turba har ta amfanar da Najeriya? Wayannan su ne tambayoyin.
To abin da zan ce shine zan yi amfani da tsarin da na yi amfani da shi wajen nuna cewa tawagata tana da ƙwarewa sosai. Don haka shugaban matan jam'iyyar APC za ta iya amsa wannan tambayar kan lafiya. Ita kuma tambayar da ta shafe ni zan bar ta zuwa ƙarshe.
I believe that personal question, I will leave it to the last contribution.
Okay. So Priscilla, you'll get answered last of all.
Yeah.
Please go ahead.
And
Go ahead, please, on health. Let's move ahead.
Sannan zan kira shugaban majalisar wakilai Gbajabiamila ya amsa tambaya ta biyu.
To contribute on this, on the second question.
Go ahead.
Na gode da wannan dama da aka bani. Ina son tabbatar muku a fili cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, ta yi kyakkyawan shiri ga fannin lafiya, hanyar samar da tsare-tsaren managarta. Mai girma ya yi bayani sosai cewa da farko muna buƙatar yin garan bawul ga fannin lafiyar Najeriya. Mu bunƙasa abubuwa da muke so a ƙasa ta fuskar samar da yanayi mai kyau da biyan kuɗaɗen aiki da bayar da horo na musamman da shigo da masu ruwa da tsaki cikin harkar da inganta gine-gine da samar da kayan aiki da zai baiwa 'yan Najeriya damar samun ingantacce kuma kyakkyawan Najeriya. Kyakkyawan tsarin kiwon lafiya. Sannan abu mai mahimmanci shine muna son mu kai matakin da za mu mayar da ɓangaren kula da lafiya a matakin farko ya zama mafi inganci. Sannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shirya bayar da dama ga kowa ya samu kula da lafiyarsa. Domin tabbatar da hakan, zai mayar da kula da lafiyar mata masu juna biyu kyauta da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5. Bayan wannan, a yanzu Najeriya ta mayar da hankali wajen shigo da magani daga ƙasashen ƙetare. Akan wannan ma yana da tsari na shigo da ɓangaren samar da magunguna ta yadda Najeriya za ta riƙa samar da magungunanta a cikin gida ba tare da an shigo da su ba. Baya ga wannan, zai yi nazari sosai game da batun ficewa da ma'aikatan lafiya ke yi daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare domin samun kyakkyawar rayuwa. Zai mayar da wannan matsala zuwa matakin da Najeriya ce likitoci za su riƙa shigowa domin yin aiki daga wasu ƙasashen. Muna da ƙwararrun likitoci da ƙwararru a fanni daban-daban da suke ƙasashe daban-daban. Wannan dalili ne ma ya sa ya zo wannan ƙasa domin tattaunawa da su, kuma duk zai bi hanyoyin da suka dace wajen kwaɗaitar da su su dawo gida domin bayar da gudunmuwarsu a asibitocinmu na Najeriya. Hakan kuma zai ba mu damar yin shiri na musamman don tunkarar duk wanda annoba ka iya fuskantar mu. Na gode.
Muna da shugaban majalisar wakilai na Najeriya. Mu je zuwa.
There he is.
If only to pronounce your name right. No, go ahead.
Gbajabiamila.
Just call me Gbaja. That's fine. What was the question, please?
Bangaren tsaro.
Oh, the defense pact with Nigeria.
Yeah.
Well, let me very quickly say this. Defense pacts are there's bilateral and there's multilateral.
To, ɓangaren tsaro a Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba zan ce
The UK that has signed the defense
akwai tattaunawa da yawa
I'm not sure
a cikin gida da ma ƙasashen waje.
Were used to say
Sannan ba wai kawai Birtaniya ce ta kulle yarjejeniyar tsaro da Najeriya ba.
We're now in 2022.
Ba zan iya cewa na san matakan da aka bi wajen cewa ba ta yi wani tasiri ba. Idan har an sanya hannu kan wannan yarjejeniya a shekarar 2018, a yanzu muna shekarar 2022. Ina jin akwai shakku idan aka ce babu wani sauyi da aka samu tun daga wancan lokaci zuwa yanzu. Sannan abu mai muhimmanci game da batun tsaro shine akwai tattaunawa da ƙasar Amurka. Saboda haka na ce ɓangarorin tattaunawar suna da yawa. Sannan akwai dokoki da suke yin tarnaki ga ɓangaren tsaro saboda batutuwan da suka shafi kare hakkin bil'adama a duniya. Ba zai yiwu a ɓangare guda kana kushe ta'addanci ba, sannan a ɓangare guda kuma kana hana Najeriya samun mallakar makamai da za ta yi amfani da su wajen yakar ta'addancin. Abu ne da zai sa ka yi ta damurura a waje ɗaya. Don haka Asiwaju zai yi nazari kan waɗannan abubuwa, saboda idan babu tsaro, babu wani abu da za ka iya cimmawa. Don haka samar da tsaro ga ƙasa wajibi ne. Kuma shi ne ɓangare da wannan gwamnati ta ɗauka da matuƙar muhimmanci. Kuma ta yadda ɓangarorin tsaro suke tattaunawa da juna suna aiki tare da shi ne ɓangaren da Asiwaju zai nazari a gwamnatinsa. Sannan ina son na yi amfani da wannan dama Akwai manufofi da waɗannan 'yan takara suka haɗu cikin tsare-tsarensu, amma abin da ka aikata shi ne abin lura, kuma haka ake yi a dukkan sassan duniya, ɗan takara yana yin takara kan abubuwa da ya aikata a baya. Don haka idan kuka bibiyi ayyukan da dukkanin 'yan takarar nan suka yi a baya, za ka ga wasu ma ba sa so a waiwaya baya don ganin tarihinsu. Ba kowa ne ya san Legas ba, amma yanzu ta zama abin da ta zama wajen ci gaba. Ya yi mata ayyuka shekara 8 kuma ya ci gaba da yi mata ayyuka a duk inda ya samu kansa. To, wannan shi ne abin da muke nunawa a zahiri, ba wai jita-jita ba. A gabanku nan kuna tare da mai fada da cikawa, kuna da tarihinsa. Duk wani ɗan takara da ba shi da abin da zai nuna, zai fara taɓa mutuncin mutane ne kai tsaye, waɗanda ba sa nan yana fadar abin da yake ba na gaskiya ba. Mun fi son mu ji ana maganar ci gaba. Na gode.
Yanzu kuma kana da tambayar ƙarshe.
Priscilla, thank you very much for the question.
Na gode sosai da wannan tambaya taki.
But at the time of birth, I was dated
Amma a lokacin haihuwata, an sanya min kwanan wata 29 ga watan Maris 1952.
That day, I've determined to be or decided to be
A matsayin shekarar haihuwata.
Republic of Nigeria. Not even that I will
Ba na jin a yanzu zan iya sauya shawara game da batun tsayawa takarar shugaban ƙasar Najeriya.
In life. My record is consistent.
Ina da ƙwarewa a rayuwata.
And the university, the question.
Bayanaina suna nan a rubuce. Makaranta da jami'ar da na yi duk sun tabbatar da cewa na yi karatu.
The record is there. The transcript is there.
Suna asarar kuɗinsu ne wajen kawo min hari. Komai nawa yana nan a rubuce tun daga 1952.
I'm not claiming another father.
Ban taɓa cewa ni ɗan wani ba ne, ni ne dai ɗan Tinubu.
If they want a DNA,
Idan suna buƙatar gwajin ƙwayoyin halitta ne game da wato kasancewa ta ɗan Najeriya, ai sai su nema.
one of them even accused of not Nigerian citizen.
Haka kuma,
I didn't touch that.
bayanai daga makarantar da na halarta a jihar Chicago sun tabbatar da hakan.
Equally, it remains to
Har ma sun fitar da bayanai da takardun digiri na da na yi.
Chicago State University, where I graduated, as
Sauran makarantun su ma sun fitar da nasu.
I can announce that I've received my original
Waye a cikinsu zai iya musanta waɗannan bayanai?
certificate from them. The Deloitte trained me as an accounting firm. Mobil Oil has attested to my record, a standing record. I got to the pinnacle of my career. And the private sector, who among them can brag about that? Now, yes.
Idan har kana son yin wasan kokawa,
You got to live with
dama ai ba za ka ji tsoro ba ta jikinka ba.
what I'm doing. I got into politics, knowing fully well
Ina sane sosai da abin da nake tunkara.
Smog will come. You will have to live with the dirt and make sure you are upright to finish the
Kuma babu ja da baya. Na gode.
Any part of it that I didn't
Akwai ɓangaren da ban amsa ba ne?
Ɓangaren rashin shiga tattaunawa ta kai tsaye.
Want to one conversation. Excuse me.
Please, be quiet.
Why?
Abin da ke faruwa, suna so su yi amfani da ni wajen tallata hajarsu, don haka na ce a'a, ban yarda ba.
And I'm saying no.
All right. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Thank you, thank you, thank you. Can we show the customary appreciation of a speaker at Chatham House?